Akwai yiwuwar rushe gadar Ƙofar Nasarawa, in ji Gwamna Abdullahi Umar Ganduje. Ku biyo mu domin jin cikakken wannan rahoto, amma muna roƙo idan wannan shine zuwan ka tashar nan na farko da ka danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, don kuma an jima da yi mana subscribe muna roƙo da a danna alamar like. Gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce akwai yiwuwar rushe gadar sama ta Ƙofar Nasarawa. Gwamnan ya bayyana hakan ne ta bakin kwamishinan yaɗa labarai na jihar, Malam Muhammad Garba, yayin da wata ƙungiya mai suna Ganduje Raya Kano yake ta kai masa. Muhammad Garba ya ce tuni suka shiga nazari tare da ƙwararru akan matsalolin da gadar ta haifar wa al'ummar Kano. Sannan ya ƙara da cewa wannan gada tana zaizayewa ne saboda rashin kyawun aikin da aka yi mata. Kwamishinan ya ce da zarar ƙwararru sun gama nazari a kai, gwamnati za ta duba yiwuwar rushe wannan gada ta sama. Muhammad Garba ya ce ayyukan gwamnatin baya ayyuka ne da aka yi su marasa kan gado, waɗanda ba a yi amfani da ilimi wajen aiwatar da su ba. Mu dai sai dai a nan mu ce Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya kyauta, da fatan kuma za a dinga yin aiki da lura.